Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu na Dandalin Matasa. Shirin Dandalin Matasa shiri ne wanda muke faɗakarwa, ilmantarwa, kai har ma da nishaɗantarwa, inda kuma muke gayyato matasa ta kowane hauji na maza da mata domin mu tattauna da su akan al'amuran da suka shafi rayuwarmu ta yau da kullum. Inda a yau filin namu muna ɗauki da maudu'in da muka bawa suna soyayya a yau. Duba da yau soyayya ita ce ginshiƙin kowa, ita ce ginshiƙin komai, tsakanin iyaye da 'ya'yansu soyayya, tsakanin aboki da aboki soyayya, tsakanin ƙawa da ƙawa soyayya, tsakanin abokanin karatu, malamai da sauransu. Hasali ma ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam an yi mana shi dan soyayya. To don haka muka ga ya dace mu ɗauko wannan maudu'in domin mu tattauna a cikin shi tare da baƙin namu, Ibrahim S. Bashir da kuma Fatima Garba. Baƙinmu, muna maku barka da zuwa a cikin wannan shirin namu.
Barka ka dai.
Ɗalibi dai, to masha Allah. Kamar yadda kuka ji na yi gabatarwa a cikin maudu'in shirin, na ce a maudu'in namu shine soyayya a yau. Malam Ibrahim S. Bashir, idan mun shiga cikin shirin gadan-gadan, da kai zan soma so tambayar da zan maka ana har zan ce soyayya. To ya kake ganin ya kamata masoya su kasance a tsakanin masoya a wannan lokacin?
Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Gaskiya lamarin soyayya yanzu abu ne wanda yake tafiya da kowa ma. Ba yaro ba, ba ƙarami ba, babba ba, ba tsoho ba.
Na'am.
To, ita dai soyayyar wannan lokaci yanda ya kamata a ce ta tafi shine ba komi ba ne ya wuce gaskiya.
Na'am.
To amma ta ya ita wannan gaskiyar za ta tabbata? Cikin ɗayan biyu. Mu dai mu ne samari.
Gaskiya.
Waɗannan kuma su ne mata.
'Yan mata dai.
Yawwa, to su ne 'yan mata.
Ina ji.
Ko ba haka ba?
Hakan take.
To, yanda soyayya ya kamata a ce ta tafi shine a tsare gaskiya, sannan bai kamata a ce mutum kana son wannan ba, kana waccan, kana waccan, kana waccan. Kamata ya yi a ce ka tsaya wuri ɗaya. Menene ka ba wacce take son ga kulawa? Ka ba ta kulawa ta yadda za ta ji i ga zuciyarta cewa ta samu muradi. Wanda ko da yaushe ko ina ta tafi ba za ta iya mantawa da shi ba, saboda me?
Ta samu
Ta san babu wani wanda zai maye gurbin shi. Amma me? Sai da taimakawanta.
Ta yaya?
Yawwa. Dole ne ta ba shi kulawa. Kaman bai zama wajibi ga kowace ba, amma me, iya ƙarfinki ya zamanto kina kyautata mashi, yi mashi abu kamar irin wani abu haka, kamar wata kyauta, ko ba shi wani abu wanda ba tare da ya sani ba, sai dai kawai ya gan shi. Kamar irin for example, kina iya ki je ki sayo turare mai kyau.
Ita ta macen?
Hehe.
To da take aikin mi?
A, ai na raba ka.
Na rabu kuma je man da bayanin.
Su mata, Su mata da kake gani akwai tanadi. Saboda gaskiya ni a tunanina ma mace ta yi namiji tanadi.
Gaskiya.
Saboda mi? Mace tana iya ta tara kuɗi, ta tara kuɗi, tana diban lokacin bikin ɗiyarta ko kuma ƴar uwarta dan ɗai kawai a hita kunya. To tana iya wannan kuɗin, tana samun wani kuɗi ba bai haka makaranta ko menene ta tara, tana iya ta haɗa su ta je ta sayi wani gift wanda za ta ba masoyinta, saboda mi? Ta san cewa idan ta mashi abun da ita za ta samu ya ma wuce nan. Saboda mi? Ko ba komi za ta samu farin ciki, saboda zai ji daɗi ta samu masoyinta farin ciki.
Kenan dai ashe gaisuwa ne da neman iri.
Haba.
Ina
Ai komi da kake gani akwai dalilin shi.
Na tabbata.
Shi neman aure da ake yi dan mi? Ana son a haifafa sannan a yi rayuwa ta jin daɗi da ma'amala mai kyau. To menene wannan ma sadaka ce da ta bashi ko kuma ya zamanto menene ta bashi shine saboda mi? Soyayyar da take tsakaninsu. To ka koga shi me zai hana ko da yaushe ya ga ya kyautata mata? Wallahi muddin ina da masoyiya na san cewa ko da yaushe tana iya ma abin da ma ni kaina ban zato ba. Wallahi ko da yaushe ido na buɗe suke, ya za a yi in ga na kyautata mata.
Ya za a yi ka share mata duk wani hawaye da zai taso mata.
Tabbas.
Saboda mi? Na san tana sona, ina son ta, kuma ina kishi a kanta. Don wallahi ko hoda wani ya sai mata sai na ji zahi, zan ce me yasa ba ta tambaya ta. To wata ba ma sai ta iya tambayar ka. Amma mi kai zaka dubo cewa kai ya kamata a ce na ma wance kaza. Ban mancewa akwai wata budurwa da ni yi. Wallahi ina zaune kawai ta san ina son 'yan lallaɓa.
Ta fulawa.
Wallahi Allah sarki. Wallahi ina nan kawai sai dai ni ji ta ce min in zo. Ni ce ya aka yi? Ta ce a'a, kawai dai in zo. Ina zuwa ba abin da na zo na isko ta. An haɗa man ita kai.
Ta ji yaji.
Wallahi ranan nan kuma ka ji wani abu, sai ta kashe wayarta, wai dan ɗaya ma kan ma irin in kira in ce wane ne wane ne, ita ba ta so, ita kawai farin ciki na take so. Gaskiya na ji daɗi sosai.
Matuƙa.
Gaskiya na ji daɗi matuƙa.
To kenan malam nan Ibrahim S. Bashir, idan na fahimce ka, yadda soyayya ya kamata ta kasance a wannan lokacin, ya zamana ana ba da taimako, ana ba da kulawa, ana ba da irin kyaututtuka waɗanda ba zata ba. Kai masoyin baka zaci da za a maka kyautar ba, kwatsam sai a kira a baka ita, koko sai a gabato maka da ita. To kai ko da aka ma wannan zaka kasance kana kishin wannan, kuma zaka san cewa i lallai kai kayi masoyiya ta a zo a gani, ko kuma ita za ta san cewa i lallai ta yi saurayi na a zo a gani, har ya zamana kishi ya kasance a ciki, kamar yadda ka ce ko da wani zai ɗauki daidai da hoda ya bata kyautar ta, zaka ji ciwo kaga ai ba kai kai ba. To na fahimce ka kenan Malama Fatima Garba, kin ji yadda ɗayan abokin namu ya mana bayanin yadda soyayya ya kamata ta kasance a cikin wannan lokacin da muke ciki. To tambayar da zan maki ke kuma a nan, tunda mun ji yadda soyayya za ta kasance, ya ce ga kulawa, to dole kuma sai yan zamana ana magana da fatan baki, in ma an haɗu ne, in ma an yi waya ne, in ma an kawo ziyara ne, in ma a rubuce ne za ki tura saƙo ko text, ko za ki ɗauki fefa da takarda ki rubuta ki aika mashi. To waɗanne irin kalamai ne ke faranta rayuwar masoya idan suna samun su daga wajen masoyansu?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Gaskiya kun san mu mata muna da wani abu. Kun san dai soyayya dai, kowa dai ya san soyayya na da daɗi dai duniyar nan.
Matuƙa Sosai sosai, har dai in ka same ta yadda ya kamata.
Yawwa, in ka same ta yadda ya kamata tana da daɗi. Kaga mu mata muna da wani abu. Muna da mugun son kula rayuwar nan.
Gaskiya.
Kaga kula wata abu ce da take ƙara danƙon soyayya sosai.
Gaskiya.
Kaga yanzu in kamar kin yi faɗa da saurayinki, ya zo a wajen kalamai zai gaya miki magana, kuna magana sai ya dinga miki masifa da ihu cikin waya. Ka san dai wannan ba zai sassauta zuciyarta ba.
Ba zai sassauta ba. Ƙwarai. Ya ma ƙara ruruta mata damuwa, gaskiya.
Yawwa, zai ƙara sa ta ji zafi. Yawwa, amma in a ce yana mata magana, yana kiranta da su sunaye kamar su baby, ki yi haƙuri, baby, ki san ba haka ya kamata a yi ba. Yauwa, kaga wannan abubuwan, ko shi abe da gaskiya ko ita an bata da gaskiya, da ta ji irin wa'annan abubuwan za ta ji zuciya tana saukowa, za ta ji tana jin sanyi.
Ya sai zuciya. Allah sarki, Allah sarki.
Yana kiranta da sunaye masu, yana ce mata masoyiyata. Kaga kula, kaga yana nuna mata kula ne kuma tausayi.
Gaskiya.
In yanzu kamar zai dinga tausaya mata da abu ya faru, ba wai ya dinga tilasta mata, yana ce mata laifinki ne, ke kika ja, ke kika mina ne, bai da daɗi. Yawanci kuma maza na da wannan abun yanzu, ba su so su tausaya ma budurwarsu ba, sai su nuna musu cewa in abu ya faru da suwa yawwa, a ɗora mata.
A ɗauki laifin a ɗora mata.
To gwamma in ta yi abu ka dinga kiranta da like ka dinga sassauta mata rayuwa, ka dinga tana jin sanyi, saboda wata ba ta ma jin sanyi ga 'yan gidanta, ga 'yan gidansu, sai dai wajenka.
Gaskiya ne, gaskiya ne, Gaskiya ne.
In ta yi, in ta samu matsala ta zo wajenka. To kaga in ta samu matsala da 'yan gidansu ta zo wajenka, baka sassauta mata ba, to wa za ta je ma magana ta ji sanyi?
Kamar ta ji ta rame ta binne kanta ta huta.
Yawwa, amma ta kira ka a waya ta gaya maka ga abin da ke damunta, ko baka cikin damuwan, ka nuna mata kamar yana a saman kanta, yana a saman kanka ne. Ka dinga ce mata baby, sweetie na, sweetheart, my love, irin suna, kaga sunaye ma wa'annan ma Yawwa, za ga jikinta yayi sanyi, sai ga ma tana dariya, tana farin ciki.
A dai gama sassa cike zuciya. Dole. Ta mamanta duk wata damuwa da take ciki, gaskiya ne.
Yawwa, wata damuwa da ke cikin zuciya, sai ga duk abin da ya faru ma a gida ya wuce, sai ga tana dariya. Yawwa, akwai wannan kuma a cikin
To amma ba ke ganin kamar irin ita in budurwa ce ta ɗan gama mashi da rera mashi waƙa, ko shi ya ɗan gama da rera mata waƙa, wasu ya ba su san irin wa'annan a koma irin Indiyan nan.
Eh, to kuma Suna so gaskiya. Yawwa, Ke gani, ke ga mu ma mata muna da wani abu. Mu in namiji yana nuna miki kula ko yana nuna miki wani abu, mu ma mata muna da matsala. Sai ki ga ta sake jiki.
Ta ce ai tun da yana son ta zai iya mata komi. Komi ta ce zai iya. Bai wannan abun bai da daɗi. Amma in yana nuna miki kula, ke ma kina nuna mishi kula. Yanzu mu matan Hausawa mu gaskiya sai dai su yi haƙuri da ni abin da zan faɗi.
Ai gaskiya sunanta gaskiya.
Yawanci matan Hausawan mu ba su iya ɗaukan waya su kira saurayinsu.
Saurayinsu.
Kuma bai da daɗi wannan abun.
In kuma an ka ga wacce ke yi sai a ce mata kamar wata fahimta wadda ba daban ba.
Yawwa, sai a ce Sai a ce mata kamar tana ita ke bin shi. Amma wannan abun ba wai bi ba ne ba, kula ne.
Gaskiya.
Tarairaya abun ki kike yi.
Gaskiya
To dan me za a mata wannan abun?
Ban gani.
Ki ɗauki waya ki kira saurayinki da katin ki, ba wai ki danna mishi flashin ba ya kira ki ba. Bai da daɗi. Ko baki da kati ko na minti guda ne kira shi. In kuna a cikin waya katin ya ƙare, ai shi ma ya san me ya kamata.
Yawwa.
Yawwa, sai ki kira shi. Kuma kyauta, ta ɓangaren kyauta, bai kamata a ce kullun shi zai dinga zuwa, in zai zo ka siyo min wancan, ka siyo min wannan, ka siyo min wannan dan zai zo hira ba.
Ke ma kima ta zube.
Ke ma ki yi haƙuri.
Yawwa.
Ki wata rana in zai zo ki mashi, in ya zo ya gani zai ji daɗi.
Kamar me kenan?
Irin like in zai zo hira, ki mashi abincin da ya fi so.
Nice and good.
Maza na son wannan. Ki mashi abincin da ya fi so, ko da zai zo ya gan shi kawai an ajiye mishi. Ko bai da ra'ayin ci, in ma yana jin kunyan ci a gaban ki, in ya Yauwa, in zai tafi ce mishi tsaya bari in ɗauko maka ka tafi da shi ya, irin like ki nuna mishi bari in ɗauko maka ka tafi da shi ya.
Yayi take away.
Yauwa, zai ji daɗi, zai san da zuciya guda kika bashi ba da wani abu ba. Yauwa, sai kuma mu kuma mata muna da wani abu gaskiya.
Menene wa'annan abubuwan da kuke da suke ta faɗowa?
Muna da wani abu. Muna ɗaukan zafi a zuciya.
Ayya, zafi ko bai yi ba.
Eh, gaskiya kuma bai da daɗi. In namiji na soyayya da ke ya, kuma namiji shi ma yana da wani abu, yadda, akwai yadda a cikin soyayya. Kin ga kalmar in kuna yadda da juna yana ƙara danƙon soyayya.
Gaskiya.
To ita tana iya bashi komi na yadda, ta gaya mishi komi sirrinta, ta mishi komi da komi. Amma shi wani sa'in su maza ba su da wannan abun.
Sai suna ɓoyo.
Yauwa, sai suna ɓoyo.
Bai kamata ba ko.
Ba su kuma ba daɗi.
Babu shi.
In mace za ta iya kawo kukanta wajen ka, kai maka kawo kukanka wajenta. Bai kamata a ce ita kaɗai ta dinga yin abu ba, kai baka yi. Bai da daɗi wannan abun. Yauwa.
Kenan dai kimanin idan na fahimce ki, kalaman da ya kamata masoya su dinga yi ma masoyansu wanda zai kwantar musu da hankali shine tun daga tausayin da kice da lallami da kuma irin sunayen nan su Sweetie, honey, baby da sauransu.
Masu daɗi. Da na Laraba ma.
Na'am, irin su Qurratu Aini ɗin nan, Habibi da sauransu.
da su Kuma a Hausance ka dinga kiranta da masoyiyata, jinin jikina,
Cutar rayuwa.
Kaga wanda zai ƙara saka ta tana ji kamar ita ce duniya.
Gaskiya ne, kamar ita kaɗai ce.
Tana tafiya a saman duniya ba kowa sai ita.
Ana aza ta. Sai sunan nan da ake cewa gimbiya, sai ta ce lallai ita gimbiya ce, sai ta ƙara baje hajar ta kamar ɗawisu.
Ke ma ki dinga Yawwa, ke ma in yana kiran ki haka nan kake kama bakin ki shiru ki ce wai ke kunya.
Lallai kam, komi yana son.
Kira shi my excellency, my ranke daɗe na, cucu na, sweetie na, honey na.
Oh God, Oh Allah.
Sai ki ga saka zuciyarsa cewa yana jin daɗi.
Kai, lamarin nan yana min daɗi sosai sosai. Anya Fatima, yana miki fata alkhairi. Allah ya sa ba anan ne kawai kike bajewa ba, ya sa shi ma mutumin yana samun ifi ya ba da haka a can.
A'a, ba anan bane ba fa. Sosai.
A to ki ƙara zage da ina ce ina tabbatar miki da ba wani sai ki faɗa min shi ko ki ban nan ban shi in ce mashi lallai ya riƙe gagi.
A dai bar shi a matsayin a bar shi sirri dai a nan wajen.
A bar shi sirri, to Allah ya ci gaba da tara.
Gaskiya. Amin.
Abin yana min daɗi sosai. Kuma kice a gama da irin su waƙa, na so in tuna ina wata ɗan baiti da irin masoyan nan suke yi irin na soyayya kaɗan shi, sai dai ko kamar inda ake cewa da kice a dinga kula, akwai wani waƙa da masoyi ke a wannan ke cewa dama kula ne soyayya, kula da ni ka san da ina so na. I'm sorry to say, kin ga wannan mawaƙi ne fa shine sa shiga soyayya da kyau da kyau. To masha Allahu, Fatima, idan na fahimci bayanin ki da kike mana irin dai a gama da waƙoƙi da sauransu da lallamin nan da sunayen, sai ki tuna man da wata waƙa da wata mawaƙiya ita ma masoyiya take cewa so idan ya kai so abin da ba ka zato kake yi, ta ce za ka sauka layi ba ka tunanin abin da kake, ta ce kuma shi so bai da tausayi don baya barin jiki da sauƙi. Kenan da haka to masoya a dinga tattausa ma masoya, ana gaya musu maganganun da sun ka dace. Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo shirin namu za ya dora daga inda mun ka tsaya.
Masu kallon mu, sai ku gyara zama a gaban akwatunan.
Yaro da girman shi ma baƙin ciki zai sa saboda rashin.
Standard Voice Television, bridging the gap.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuke kunna akwatunan talabijin ɗinku, kun tarar da mu a cikin shirin nan namu na Dandalin Matasa, shiri mai farin jini tare da baƙin namu Ibrahim S. Bashir da kuma Fatima Garba a cikin maudu'in da muka bawa suna soyayya a yau. Baƙinmu da masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun takaitaccen lokaci.
Yawwa, barka dai.
Yawwa, masha Allah. S. Bashir, kamar yadda muka tafi hutun takaitaccen lokaci, Fatima ta koro mana da wasu jawabai.
Na'am.
Yanzu kai zan cika ma ɗaya tambayar ka kafin in cika mata tata, sai mu shiga filin kiraye-kiraye da kuma shawarwari. Wane irin lokuta ne ya kamata masoya su ziyarci masoyansu?
Gaskiya lokuta akwai su da dama. Sannan akwai wasu lokuta waɗanda suke ba da yanayi mai daɗi.
Na'am.
Wanda ko da yaushe idan masoya suna irin wannan lokacin, gaskiya ko kalaman soyayya sun ɗan yi shiga jiki.
An yi kawo.
Kaga kaman irin ga misali a ce ranar Juma'a.
Na'am.
Bayan la'asar zuwa wajen ƙarfe 4 haka abin da yake, koko a ce ƙarfe 5.
Na'am, kafin magariba dai.
Yawwa, kafin magariba. Abun nan lulluɓi ya ɗan sauka haka.
Bahaushe yana cewa la'asar ta sakaliya.
Yawwa. Ni dai gaskiya kaga zaɓi na.
Na'am.
Na fi son in je hira irin wannan lokacin, ko da za a yi mangariba, in yi mangariba gidan, in yi mangariba nan unguwan. Idan na yi mangariba, in ma da ina iya tsaya, in kuma ban iya tsayawa kawai in tafi. Saboda wannan lokacin gaskiya ya fi.
Kuma ido na ganin ido.
Yawwa, ido na ganin ido. Sannan gaskiya ga irin wannan lokacin idan ka zo kana kalamanka irin kana nuna mata kula da irin kalaman dai da zaka mata, ka gane?
Na'am.
Idan kana mata su, akwai wani iska wanda yake hurowa irin wannan lokacin. Allah, ban mancewa ne. Akwai lokacin da na je wajen wata
Ko ba ga damina ba shi wannan iskan sai ko ba ga hunturu ba.
gaskiya irin wannan lokacin gaskiya Eh, iska yana hurowa mai daɗi.
Na'am.
Wallahi ina faɗa ma, idan ka fara zubo zance, ita kanta za ta ji cewa, sannan gaskiya ba kowane namiji ba ne ma ya iya kalaman soyayya. Ana ba da mu.
Wani je kana yi
Ni ka gani, akwai lokacin da wasu abokaina sai dai kawai a ce min wane ka zo mu je, ni kuma ina jin nauyi.
Mu je ina?
Wai in je wajen yarinya, wai kai baka iya mata magana sai ni.
Sai ka mashi MC.
Wai eh, sai Allah, sai dai kawai ka ji yana cewa wai irin to son da kike mani, son na gaskiya ne saboda Allah ya kaso na.
a hiran ma sai an yi MC.
A'a, to da ka ji mutum An dai zama an aje na aje na, to babu kalaman ne.
yarjejeniya.
Amma gaskiya ya kamata a ce mutum ya iya yan kalamai ko ba komi irin a masoyiyata ya kike, fatan kina lafiya, kai na ga yau kin ƙara kyau, ka yabe ta. Haba da Allah kaza, a'a kin ƙara kyau wallahi kaza kaza, kai gaskiya wallahi daddy ya iya kiwo wajen nan. Irin
tunda ka san ba kai ka ciyar da ita ba, daddy ne.
Kana ɗan zolayanta kaza kaza, ko irin yanayin jikinta sai ka ɗan jan ta wasa, tana nuna a'a irin ba ta so in nan kana ɗan jan ta wasa haka, tana a'a ya
amma ba ta furta ta har ta baki.
Yawwa, irin shi ba. Ai irin shi nake nufi.
Na gane ba.
Eh mana, ai ka gani ai tsakanin masoya ko ba haka ba. Sannan ni dai gaskiya irin fira na a fili na hi son irin mu zauna a ɗauko kujera, kina nan ina nan muna zancen mu. Ga ma ɗan shayi haka ko wani ruwa gaskiya, saboda akwai Wata budurwata gaskiya duk na zo akwai ruwan nan ina sha.
ana kurɓa na na'ana'a.
So wallahi duk lokacin da na ɗan yi kohi guda sai in ji na ɗan ƙara tasowa.
Dole.
Sai in ƙara sambaɗo zance. Gaskiya
ka ta faɗi ba a tambaye ka ba.
Gaskiya duk budurwan da na tsaya da ita gaskiya gwargwado gwargwado ni dai na san kalaman soyayya. Sannan ina kira ga masoya. Gaskiya in ma har baka da kalaman soyayya, babu su cikin kanka, ka samu abokinka wanda ya iya kalaman soyayya ya koya maka. Ba wani abu bane.
Ba sai ka je da shi ba.
Yawwa, duk abun da ka iya. Akwai macen da wallahi in ka zo da wani ba ta iya tsaya.
A gaskiya.
Hankalinta bai kwantawa. Saboda mi? Ita mace tana da kishi. Wata ganin zate kawai za ka zo ne ka zo ka saurari hiransu ko wane ne, ko ta hi son dai kalamanka ya zo kai ne kake mata su. Suna shiga jikinta, ta san cewa. Shi yasa za ka ga wani In ya zo da saurayi, ranar da bai zo da shi ba sai ta ce, "A'a, Zubairu, Wai dan Allah ina abokinka wane?
ina wane?
Wai yau mai kirki wallahi."
A'a, gaisuwa da
Saboda mi? Ya iya kalaman soyayya.
Kai ko haka nan kaka je mata.
Kana nan, kana nan, wata rana ma sai ka ga
soyayya ta koma kan wancan.
Sai daga nan sai ka fara kiran kai ta ci amana ta ko menene, wallahi kai ka ba da ƙofa.
ya ci amana Gaskiya ne.
Saboda mi? Ka kasa ba ta kula. Ba wa kawai wai ka zo ka ma mace ka sai mata wannan, ka yi mata wannan shine, a'a, ka ba ta kula. Na mi? Kalaman baki. Wallahi harshe da kake gani yana yin abun da kuɗi ba su yin shi.
A matuƙa a fannin soyayya.
A fannin soyayya. Saboda mi? Ita soyayya wallahi sai da kalamai. Dan kamar shuka ce.
Ba taki.
Ba ma taki ba, sai da ruwa. Ko da taki ai sai da ruwa.
A gaskiya ne.
To ita Su wa'annan kalaman soyayya wallahi ruwa ne ga soyayyarka.
zai jiƙa komai.
Saboda mi? Dole kalaman soyayya, a'a, masoyiyata, ki sani cewa ina son ki, rashin ki zai iya sa zuciyata ta faɗa cikin gulbin tekun da ba kada ko kifi, balantana su canye man gwalagwalan azurfan soyayya cikin zuciyata. Abun ya ɗan bata dariya, kuma ta san cewa i ga kalaman A menene da dai samu nishaɗi.
soyayya. Ta dai samu nishaɗi.
Za ka ko da yaushe tana son ta ɓata lokaci da kai. Amma da ta san cewa kai in ka zo babu wani kalaman soyayya, sai dai kawai ta ɗauko labari, tana son ta ɗauko labari tana baka, sai dai ka ce ko dan Allah haka, ba ta jin daɗi.
Irin ma ka yi conclusion ka tashi ka wuce.
To wata rana kana zuwa ma cewa za ta yi, kai, a ce mashi bai nan, a ce ba ta nan.
Abu ko bai daɗi ba.
Saboda gaskiya ya kamata a ce masoya sun san kalaman soyayya matuƙa. Sannan gaskiya akwai kalaman soyayya na gama gari. Ka san ki zo ma budurwa da baƙo
na gama gari wanda kowa na yin su, to kai ka zamana kana da naka na kai ɗaya, one in town.
Wane ne, wane ne. Ka san akwai wata budurwa da ni taɓa ce ma ban son ta. Kawai ta juya.
Ashe kai kuma opposite in minute ne ka mata, hannunka mai sanda.
Sai ta tsaya. Ni ce ai ce wadda ni ba ni son ki. Kowa yana cewa yana son ki, kowa yana cewa ya kamata a ce an canza. Ni ƙaunar ki nake, saboda so yana ƙarewa, ƙauna ko ba ta ƙarewa. Sai ta yi dariya. Sai ta ce ina son ka yayana. Saboda mi? Na zo mata da baƙon al'amari. Farko bata gane ba. To inda wani ne sai ya tsaya, a wai har ta yi hushi.
Shikenan an tashi an ɓamɓare.
Sannan mace akwai abubuwan da za ka mata cikin magana ma kana iya ka ɓata mata rai.
Duk dai cikin wanga yanayin da na tambaye ka, idan ka zo mata da la'asar ɗin nan da ka ji, ai duk wasu abubuwan nan su dace zuwa da daddare bai kamata ba.
Gaskiya zuwa da daddare ga irin ma wannan lokacin da ake, gaskiya irin wannan lokacin ya kamata a ce ka zo hira, ka yi duk abun da za ku yi zuwa dai ƙarfe zuwa magariba ka tashi ka wuce wanka. Ko ba komi, saboda mi, akwai kuma waɗanda suna tashi aiki irin kaman ƙarfe 6 haka Na maraice.
na maraice.
Wani sai bayan mangariba. To gaskiya hira dai gar ta wuce zuwa ƙarfe 8 ɗin nan. Duk da dai yanzu ka gani lokaci yana canzawa.
Yanayi.
Dandanan sai ka ga lokaci ya ƙure. Gaskiya bai wuce ka kai ƙarfe 9 ba. Saboda mi, ko isha'i yanzu ina ganin ƙarfe 8 ne da
wani abu. Tabbas zuwa har da rabi ma sai ka ji ana
zuwa dai ƙarfe 9 ka gama hirarka ka wuce.
To madalla S Bashir, na ji yadda ya kamata, lokutan da ya kamata masoya su yi ziyarta a je dai ido na ganin ido, sannan kuma haka nan ma zai sa ka fahimci abin da take faɗa ma, ita ma ta fahimci abin da kake faɗa mata, kuma ku ƙara samun natsuwa. A Fatima, kin ji to kamar yadda na tambaye shi yadda ya mana bayanin lokutan da ya kamata masoya su wannan. To ke kuma tambayar da zan maki a nan ne, wane irin lamurra ne kike ganin ya kamata masoya su shiga na masoyansu? Kowane irin lamari ne ko ko a'a akwai lamarin da bai kamata ba?
Gaskiya lamuran da ya kamata masoya su shiga cikin na masoya kaman harkan farin ciki.
Na'am.
Kamar a ce birthday ta ya zo.
Na'am.
To ya kamata ka shiga cikin lamarinta, like in za ka faranta mata rai kana iya bata kyauta.
Na'am.
Sai kuma a ce hidiman gidansu.
Na'am.
Ka nuna kamar kai ma ɗan gidan ne.
Na'am.
Ba wai ka dinga jajjaye kanka ba, sai ta ga kamar akwai wani abu a ciki in kana jajjaye kanta. In ta gaya maka cewa yau an haihu gidanmu, mama, wata ƴar uwata ta haihu, ka nuna mata Allah ya raya, Allah ya menene, ba wai ka ga kamar tana tambayar ka abu ba ne ba. Yawanci kawai tana gaya maka ne. To tana so ka nuna farin ciki ne a kawai tana so ka nuna farin ciki ne a ciki. Sai kuma in damuwanta ya zo, Ka shiga cikin damuwanta kamar kai ma damuwanka ne.
Gaskiya.
Irin su rasuwa da su rashin lafiya, ka je ka dinga diba ta asibiti, ko baka kai mata wani abu ba, diba ta a asibiti nan, ka je ka ce mata ya kike, ya jiki, ka gaya mata magana mai daɗi, zai sa ta ji sanyi.
Gaskiya.
Amma kuma irin su irin kamar tana so, kana ganin kamar tana jin haushin wata, tana so ka shiga ciki a ba wata kashi, dan wasu in suka ga masoyansu na da wani power a to in kika mun abu yanzu yanzu
Power haka ko a ce yana aikin a hukumance, na'am.
Yanzu yanzu ga zan kai ki, kisan za a gama da ke menene, kakka ba ta daman wannan abun, nuna mata aiki aikin ta aikin ka ne, kakka ba ta daman wannan.
Gaskiya ne. Cin zarafin wani da wannan ba naka bane, gaskiya ne.
Yawwa, kai baka ciki. Duk abin da ya faru da wani zaki cuci wani, tsakanin ki ne, ni ba zan sa miki hannu ba, amma duk abin da ya zo miki na farin ciki zan shiga miki abunki. Kuma wani abu kuma da mata ko a duk cikin wannan abun ko ana so ana nuna godiya. In ya miki, ki gode mashi.
Kamar idan ya shiga lamarin naki, ya zo maki barka ko ya ce Allah ya raya, ya dan samu abin da ya ba, ki ce na gode da kula.
Allah ya kaga Allah ya rufa asiri, ya maka buɗi, ya biya maka bukatocinka. Wannan kalaman na sa ya ji daɗi.
Tabbas, gaskiya ne.
Ko bai kawo miki komai ba, kake nuna kin ji haushi ko kin ji haushi. Kawai zuwan da yayi ya nuna miki ya zo ya ga baby, to Allah ya rufa maka asiri, Allah ya kiyaye hanya, ya kai ka lafiya, ya dawo da kai, yana da daɗi. Ke ma in kika ga abu ya taso mishi na farin ciki, kake bar shi shi kadai yayi abun sa.
Gidansu.
In ke kisan ko da ke ba zan ce mata kaman bata aure shi ba, ba za ta iya zuwa gidansu ba, amma ko a waya ne kika nuna mishi barka.
Kuma za ki iya tada yannanki ko kannanki ki tura su in har ba za ki je ba.
To yawa su tafi yawa Ya an bari sai ka je ka tura. To ana kin gani shi ma sai ya kamata ya dinga nuna mata yana jin daɗi irin wa'annan abubuwan. Kuma da rashin cewa ayi haƙuri yana kawo matsala.
In har an yi laifi, gaskiya.
Yawwa, yana kawo matsala. Wata za ta ce ita wallahi ba ta iya ba saurayin ta haƙuri.
Kin kuga girman kai ya shigo. To mene a ciki, tun da dukawa ba da bai hana ka tashi da girman ka.
Yawwa, girman kai ya shiga.
Dan kin bashi haƙuri ba wani abu bane.
In kika Maimakon in kullum shi ke baki haƙuri, kullum shi ke baki haƙuri, kullum shi ke baki haƙuri yayin laifi, kina jin kaman kina kaman kin ci shi da girma ne dan kina bashi haƙuri. Ba wai kin ci shi da girma bane ba, so ne ya jawo haka.
Gaskiya ne.
Amma in ke wata rana ya miki laifi ko kin mishi laifi, kika tura mishi saƙon haƙuri, yana sa ya ji daɗi.
Gaskiya ne, kuma ya san lallai zaman kina son a gyara ne, ba a wani ɓace ba.
Kina so a yi shi. Yawwa, ba wani abu Yawwa, akwai wannan.
A fahimci juna.
Kuma sai kuma wajen communication, damuwa. In zaki faɗi abin damuwarki, kake na mishi kamar dole dole sai ka shiga cikin harkan damuwa na ko wani abu. Wasu kuma suna ba su suna shiga cikin abun mutum. In abun damuwa ne, ki same shi, gashi gashi ga abin da ya faru, ban ji daɗi.
Wane me an mahita.
Yawwa, me an mahita, shawara, ya baki shawara. Kaga shawara tsakanin musu yana da daɗi. Kai ma namiji ka dinga bata shawara, ita ma ta dinga baki, ita ma ta dinga baka shawara.
Sai a taru a kashe mahaukacin kare a kuma rufa ma juna asiri.
Yawwa, gaskiya akwai wannan kuma. Yawwa.
To masha Allahu, na fahimci lamuran da ya kamata masoya su shiga tun daga idan rashin lafiyarsu da hidima murna ta samu, ki je ko ka je ka yi masu jaje, ka yi masu murna, inda wani tallafi nan da kake da shi ka bayar, Komi kankanta shi komi wane ne, yana ƙara danko wannan, sannan su kuma wanda aka mawa yayi godiya.
Ka basu. Su ma su dinga nuna godiya. Godiya.
To masha Allahu, Fatima da Ibrahim S Bashir, bari mu shiga filin kiraye-kiraye da shawarwari. A nan ne ko kana da wani saƙo zuwa ga masoya samari maza da mata da zaka bayar?
To, saƙona a nan shine wuri biyu ne.
Na'am.
Da su matan su Maza.
Da kuma maza. Na'am.
Ko ba haka ba?
Dama rayuwar jinsi biyu ce.
Yawwa. Gaskiya samarinmu yanzu akwai wani abu da yake damun mu.
Menene?
Shine rashin sana'a.
Gaskiya.
Zaka zo kana son yarinya, amma baka da wata sana'a wacce za ta ma riƙe ka, kuma sai ka zo kana ɓata mata lokaci.
Gaskiya.
Mi kana son ta. Ita soyayya dole sai da kyautatawa. Ya kamata a ce kana ɗan yin wasu abubuwa waɗanda za su nuna cewa eh kana son ta, kamar irin yan kyauta haka ko wata yan lalura haka. Look, kamar haka kaga ta ma flashing, ko ba haka ba? Akwai wadda ba ta iya kiran ka, wata kuma tana da kati, wallahi ba ta kiran ka, flashing nata.
Allah sarki.
Tana ma sai ka tura mata kati. Sai ka dan tura mata kati wanda za ta ɗan yi waya. Sai ka kira ta kuma. Ka tura mata kuma ka kira ta. Menene? Za ta ji daɗi, za ta ji cewa i gaskiya ta yi dace, tana da masoyi wanda yake kula da lamarinta. Saboda mi flashing ta maka, bata ce ka tura mata kati ba, amma ka tura mata.
Wata ma za ta ce, "Me yasa ka tura mani?" A'a, kawai dai kaza. Ta ce a'a.
Kuma hakan ko kaga ba zai kasance ba, dole sai kana da abin yi.
Amma kuma Yawwa, kaga hakan bai kasancewa, dole sai kana da abun yi. Ni kira na anan shine samarinmu a nemi sana'a, sannan a bar rena sana'a ko ya take, in dai kana samun wadda za ka ruha maka asiri.
Taro da sisi na shigo ka.
Saboda yanzu da yawa abubuwan da ka faruwa su ne, kana son yarinya, tana son ka, kana son ta, amma mi baka da abin aurenta. Kana nan sai ka ji kawai an ce ai an sa mata rana da wani. Saboda
Late comer ya fara. Yayi wuf da budurwar wani.
Kai tana son ka, amma aure bai gaban ka saboda babu abun auren nan, babu gida, babu sana'a, babu mi, ina za ka aje ta?
Ban gani ba.
Kai kan ka yaya kaka yaya kaka yi biredin 100 yanzu ga ma ko dan biredi da shayin da samari ka zuwa ya ƙara tsada.
Komi ya hauhawa.
To rabin ma 120 yake. To ka gani.
Rabin biredi.
Rabin biredi.
Amma ba Kampala ba.
A Kampala.
To mu tai dai zance. Na ji wani ɗari da hamsin yake.
To yayi. To ka gani, to ka gani, haka dai gaskiya. Sannan su mata gaskiya, 'yan mata haka ya kamata a ce ba wai zaune zaki gida ba haka nan kawai. Ya kamata a ce kina koyon sana'a kamar irin wannan lalle ko kuma kina ɗinki haka. Sannan kaga kamar matan Katsina irin haka, zaka isko 'yan matansu suna ɗinka hulluna.
Hula irin wanga ta kai.
Hula, eh, hula. Za ka ga suna ɗinka huluna, da haka suke samun 'yan kuɗaɗen su, ba su damu da abin da saurayi zai ba su ba ko menene.
Ko su ɗora ma iyaye lalura.
Sai Ko su ɗora ma iyaye lalura. Sai haka sun zo sun yi abubuwan su lahiya lau. Wani wallahi duk yanda yake son ki, yana jin kin ce an ko sai Wallahi zai ta yaya.
Farte. Gaskiya.
Saboda mi bai da shi, shi ma kan shi sai a hankali ya dai ganki yana so. Amma mi ya zamanto cewa kina da 'yar sana'a wadda zaki kare kanki da mutuncinki. Ba kullum kullum ki ce saurayi shine zai miki kaza, shine zai miki kaza ba. Kai kuma ya kamata a ce idan kana da shi, yanayin yadda kake da shi, gakkai ƙarya. Idan baka da abu, ka nuna mata cewa baka da shi, amma cikin mi da dasisa, cikin jawo hankali. Ba wai kawai ka nuna mata babu ba. A'a, wannan kuskure ne.
Gaskiya ne.
Kawai ka dai ka yi yadda za ka yi ka kwantar mata da hankali, ka nuna mata
Ce yanzu babu, gaba in an samu sai a yi.
amma insha Allahu zuwa gaba in an samu za a baki, ko kuma insha Allahu za a samu, idan an samu zan baki.
Na'am.
Ka gani me baka mata ƙarya ba.
Na'am.
Amma kai yau ne ka ce mata za ka bata, kai ta mata haka, kai ta mata haka, ƙarshe ba a samu ba, kuma ana nan tare.
Bai samu.
To ƙarshe yadda ku za ka ga ta babu yadda tsakaninku, sannan soyayyar ku za ta samu tangarɗa. Ana ma iya wani yana shigowa ya samu wani jambaki na ya sai mata, shikenan sai ka ga an mata ƙafa.
Ta bi shi.
Wallahi shikenan.
Saƙonka kenan.
Eh, gaskiya abin da nake kira ga samari shine a nemi sana'a, sannan a riƙe gaskiya.
Na'am.
In dai ka san ba auren yarinya za ka yi ba, dan Allah ka ƙyale ta kawai, Ka ƙyale ta.
Shafa ma kanka lafiya.
Saboda mi uwayenta burin su su aurar da ita.
Gaskiya ne.
Saboda yanzu duk wanda Allah ya ba ɗiya mace, wallahi ya haɗa shi da jarabawa. Sai dai mu ta roƙon Allah, Allah shi haɗa, Allah shi kai shi lokacin da zai aurar da ita.
Ya bata abokin zama na gari.
Yawwa, masha Allah. Kira na kenan.
To masha Allah. A to masha Allahu, Malam Bashir, wannan kira naka muhimmi ne. Allah kuma ya sa a masoya da samari maza da mata mu yi amfani da shi, don kan gaskiya duk wanda zai je ma budurwar shi ba ya da abin yi, sannan kuma ba gaskiyar lamarin auren ba ne, to zuwa na mi ka ɓata mata lokaci, ka kuma ɓata ma kanka. Ƙarshe in har aka fito maka free falo aka ce ka zo ka yi wane ne, sai ka ce ai ba a kyauta maka ba ko wane ne.
Haka ne, gaskiya.
Fatima, kin ji kiran da ya yi, to ke kuma nan ne ya kiran da muke so ki yi, ko kina ganin akwai wata matsala ko akwai wasu lamurra da ya kamata a gyara a cikin soyayya a wannan lokacin?
Gaskiya akwai su.
Kamar da mi da mi?
Kamar rashin gaskiya, ƙarya, yaudara,
Na'am. Na'am. Gaskiya.
Rashin yarda da juna, trust kenan.
Na'am.
Yawwa, to kaga a ɓangaren rashin gaskiya, mutum in ya zo tun farko, shi ƙudurinsa watakila ya zo ya soyayya da ke ya wuce. Sai ka zo ka nuna mata cewa ni soyayya da ke zan yi in wuce. A'a, sai ka zo ka nuna mata kamar za ka aure ta, kuma kana son kai ala dole cewa da kai kaɗai take so ta yi waya. Kai baka nuna gaskiya ba, kai kuma ka tsaya kana mata yawo da hankali, amma kuma kana so ka nuna cewa kai kaɗai wata take so Yawwa, ta ƙyale yawwa.
Ta ƙyale kowa, kuma kai ba kai ta ɓace bari kenan. ta yi ba wan ba wan.
Sai kai Sai kuma trust. In tana magana da kai, kai ba za ka iya gaya mata ga abin da kake yi ba, ko ga abin da aikin da kake yi, ko wani abu.
Yadda. Irin sana'a ka kenan.
Yawwa. Kowace ba wai kana soyayya da mutum ba da za ka yi ka ce kana soyayya da mutum baka san sana'ar mutum ba.
Gaskiya ne.
Baka san me mutum yake ciki ba.
Tunda iyayenki za su iya tambaya su ce wanda yake zuwa wurinki menene abin da yake.
Sai ka ce mata- me sana'a Yawwa, ba wai ka dinga ganin kamar in ta tambaye ka Me sana'anka ba, wai tana so ta san me kake yi, wai ko kwaɗayi take ji, ko tana so ta san me kake yi, ta dinga tambayan ka kuɗi ko wani abu. Kawai dai tana so ta san wa take tare da shi ya.
Gaskiya.
To shikenan, sai kuma communication. Communication na da daɗi. A dinga magana da juna. A dinga waya. Wannan communication ɗin babban matsala ne a cikin soyayya gaskiya. Gaskiya samari da mu mata, gaskiya mu dinga yin communication in muna tare da mutum. Ba wai komai mu dinga ɓoɓɓoyewa ba, mu dinga yin ɓoye-ɓoye tsakanin juna ba. Kiga kamar kawai ke ila shi ke dai kawai aikin ki kice mishi bani kuɗi anko, bani kuɗi. Wannan abun bai da daɗi. Bani kuɗi anko, bani kuɗi anko bai da daɗi. In kina da shi ki yi ma kanki. Ko kuma ku daina zuwa da cewa za ku auri mutum kuma ku ga ba ku aure ta ba, kuma kuna so kuma ta yi soyayya da ku. Alheri fa na da daɗi. Mace na mugun son alheri duniyar nan. In yau ka zo ko abu ko ɗan kyauta kaɗan ka zo ka bata, ki ce mata ina wucewa sama hanya na gan wannan, kuma nace bari in kawo maki, ka gani za ta ji daɗi. Duk yadda yake ɗan ƙarami, wallahi mace na jin daɗin wannan abun. To duk yadda wani a ce kuna ganin kamar ko mata suna son kuɗi ne, saboda ku abin da kuke ganin kamar mata na son kuɗi ne kawai.
Shin wai mu suwa?
Ku su maza.
To ai bayanin da kika yi ba kin san muna ciki wasu daga ciki.
To a ce
Kar ki buge gaba ɗaya ki ma mutane.
Amma yawanci abin da maza ke cewa kenan, mata na son kuɗi.
Eh, gaskiya.
To bari a ce wasu daga cikin maza.
Tunda dama ai kin san wasu ke ɓata wasu. Kuma dole sai an samu
da wasu ke wasu maza, wasu mata ke ɓata wasu.
Yawwa, wasu matan su ma ba kwaɗayin ne da su ba, wasu kuma makwaɗaitan ne, sannan kuma su ma wasu mazan masu alherin ne, wasu kuma ƙwanƙiro ne.
Gaskiya a dinga alheri a soyayya dai. Kada ku zo ku dinga hira da yarinya kawai ku kuna so ku ci nata, ba ku son ta ci naku. Ku dinga alheri. Ku dinga tausaya mata.
Gaskiya.
Saboda mace na son tausayi.
Gaskiya.
Mace wa lallashiwa take so ha. Mace tana so ana lallasa ta, ana kwantar mata da zuciya, tana son wannan abun sosai. Wasu kuma maza ba su san wannan ba. Dan kalamai mai daɗi ma Yawwa.
sadaka ne. Sannan kuma kwanciyar hankali ne.
Abu mai daɗi, kwanciyar hankali ma na da daɗi. Dan wani sa'i in namiji bai samu kwanciyar hankali gare ki, shi ke sa yana diba wa'insu mata. Gaskiyar magana.
Ne kin yi sake.
In yanzu ya zo ki mashi masifa, gobe ya zo ki mashi masifa, sai ki ga hankalin shi yana tunanin ko bari in je in nemo wata ne.
Dole ma, to mi ma zai kai shi dawa tun da ba aure an kai.
Yawwa.
Wanda bata iya hira ba ita ma haka. Za ta zo da labarin ka kawai ta yi shiru.
Kirib da ɗan kwali kenan.
Za ta ma shiru kawai, ba wani zance, sai ka ji baka ma jin daɗi.
Yau dai ko abokin ka je majalisa ana hira kaga kai ɗaya kai ta zuba, ai gobe ka majalisar nan canja ta kuma.
bar Gaskiya akwai wannan
To balantana wanda kake so ka samu natsuwa.
Eh, gaskiya kuma. To mu dai gaskiya ni da abin da zan ce, mata mu gyara halin mu, maza mu gyara halin mu. Mu dinga faɗin gaskiya a tsakanin junan mu. Mu dinga sanin me ya kamata, a daina yaudara. Yaudara tana da zafi. In ka san baka yi, ka tafiyar ka.
Gaskiya ne.
Kar ka zo sai na ake samun late comers fa. Da kun ga ta samu wani kuma ta zo ya zo ya ce yana son ta kuma yayi shaf shaf, sai ku ce ta yaudare ku. Ba ta yaudare ku, ku ka yaudare kanku saboda ba ku zo da gaskiya ba.
Shirya ba.
Yawwa, aha. To.
Gaskiya ne. Kenan dai abin da kin ga ya dace a gyara a cikin soyayya na wannan lamarin, a gyara, a daina yaudara. In gaskiya gaskiya, sannan kuma a cire kwaɗayi, a dinga taimakon juna, a dinga kula juna da wannan. Idan an gyara wannan, komai zai zama normal.
A dinga ba juna kula.
Sannan kuma wanda an ka dumma alheri ya zama mai yabawa, mai godewa da
Mata mu daina ganin kamar komi kan namiji yake, ba komi kan namiji yake ba. Ke ma in kika kula, shi ma yana son kula yadda kike son kula. In ke kina ji kina son tarairaya, shi ma yana son tarairaya.
Tunda abun one and two ne ko A and B ne, in ya ɗauki A, ke ki ɗauki B, kowa ya taimake ke.
Maza kuma ku daina yaudaran su da kalamai in kun san ba ku iya. Kar ku ɗauki abin da kuka san ba ku iyawa. Ku zo kuna mata cewa ana in muna soyayya zan miki duk duniya. Sai ta shiga ciki ka sha wahala.
Ta ga ba haka ba ne, in mai jiki ne
ke karama ce.
Yawwa, shine babba.
Saboda akwai wani hurumi da 'yan mata suke shiga, gaskiya bai kamata ba. Na mi kina ganin irin to ai soyayya kawai kuke, menene wane ne. Ka san ita mace duk girman ka tana iya ce ma ɗan yaro.
Ta ce wancan yaron ko kuwa
wancan yaron. Tunda unguwa guda kuke, tana iya ta ce wai ke wance kin san wai wannan yaron
yanzu wai yana sona.
Ko su ana wai shi.
Kuma kin ji ta ce wansu fa Aunty Zinatun
ko antin ta ce daidai ne yawanci, amma mi gaskiya ya kamata a ce suna ɗan dubawa mi ya kamata a ce kina ba da kula ta wajen mi cewa akan irin maganganun da zaki mashi, saboda ki ɗauka cewa wannan kamar yayanki ne ko kuma cewa mijinki ne gobe. To dole ya zama
Ki saba da yi mashi ladabi da biyayya, ko da zaki je kin saba ba za ki ga abun sabo ba.
Wani bi ko da ke adda laihi kin ga ya taso sosai haka, Sai kawai sai ki sauka.
sai ki sauka.
Tunda dama munduwa biyu ke
bambancin babba da ƙarami kenan. Shi babban in ya riga ya haye, sai a yi amfani da Kai.
Kai.
In shi yayi duk lokacin da za ya ga mutum ya zuciya, ai zuciya sai ki ji an ce mutum ya zuciya, zuciya kenan aka yi amfani da ita.
Kuma wani sa'in wa abin da ke sa mata su daina nuna ma mazaje so, da sun nuna ma namiji so, kika nuna ma namiji kina son shi sama da ƙasa duniyar nan sai shi, shikenan sai ki ga ya fara wulaƙanta ki.
Sai ya saki wahala. A to walakanci Gaskiya.
Wannan bai da daɗi kuma. Gaskiya mata maza ya kamata su gyara wannan abu. In mace ta nuna maka tana son ka, kai ma nuna mata ka ji daɗi, kai ma kana son ta.
Ko da wani zai kawo maka sukar ta ko wani abu dai, ka tsai da shi.
Yawwa, ba wai kai ma ka dan ta nuna maka tana son ka ba shikenan yawwa,
Kan da bai da ka ce ka mai da ita adagala duk wani wahalar duniya ko duk
ko kun yi faɗa ka ce ai za ta dawo, sai ta dawo saboda so na take yi, ka san so na take
Za ta dawo, waye, waye.
In ji fargaba ake ce ma ko jiji da gaskiya bai da daɗi.
yi. Yawwa, to wannan abun bai da daɗi.
To masha Allahu, masu kallon mu, kun ji yadda firar tamu ta kaya da bakin mu a cikin wannan maudu'in da muka bawa soyayya a yau, tare da bakin namu Ibrahim S. Bashir da kuma Fatima Garba, inda bakin namu sun faɗa mana yadda ya kamata a yi soyayya da kuma lokuta da kuma abin da za a bi a daina yi da kuma abubuwan da ya kamata a san su a kuma kula da su ga soyayya, domin soyayya ta inganta, a samu a cire ɓata gurbi, a cire yaudara, a kuma samu abubuwan yi. Idan kana da abun yi shine zaka ji ƙarfin zuwa kai ma ka yi soyayya da yarinya har iyayenta su baka in har an kai ga gacin aure. Da fatar kiraye-kirayen da bakinmu suka yi zai sa ya kai ga kunnuwan mu matasa, samari, maza da mata, mu kuma yi aiki da su. A madadin kowa da kowa, musamman waɗanda suka yi hoɓɓasa da suka taimaka mana ganin wannan shirin na zo mana tangaram a akwatunan talabijin ɗinmu, da kuma baƙin namu Ibrahim S. Bashir da kuma Fatima Garba, sai ku yi sallama da masu kallonmu.
To, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumus salamu. A madadin su, ni naku Nazifi Abubakar Zaki nake cewa mu haɗu wani satin domin ganin baƙin da za mu zo da su da kuma maudu'in da za mu tattauna.